Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Wannan hadisi, wato yadda shi mai littafin nan yake faɗa a Arba'una Hadisan, yana shiryar da mu zuwa baiwar Ubangiji subhanahu wata'ala, da yadda Ubangiji yake bayarwa, yake karɓar kaɗan daga bayansa ya saka musu sakayya mai yawa. To wannan ya shiryar da mu kenan akan girman baiwar Ubangiji. Haka kuma yana daga wannan faɗa cewa wato idan mutum ya aiki, da yake ladan ayyuka suna bambanta tsakaninsu. To idan ya zama bawa mai ayyuka manya ne, masu manyan lada wajen Allah subhanahu wata'ala, to idan an tashi sauran ayyuka ma duk da yake yi, sai a mai da ladan nasu irin wannan, sai a mai da ladan nasu irin wannan. Wato wajen Allah subhanahu wata'ala yadda suke faɗa kenan, kamar wanda ya je, in dai ka je da ƙunshi a misali na yanzu yadda muke a ce in ka je da ƙunshi na yan 500 500 ko na yan dubu dubu ma, amma ka je da wasu na naira biyar biyar, to in ka je wajen Allah, in dai aikin lada ne kai ya zamo kamar misalin haka, duk sai a mayan ma da su ɗin su koma yan dubu dubu ɗin gaba ɗaya. Har wa'annan ɗin wanda misalan a yanzu za a ce ai bai huce naira 5 ce, takarda ce ta naira 5. Duk aikin da kai na hasana, wanda wannan jinsin wannan hasanan ƙarami ne, amma sai ya zamo ka yi babba. To in ka zo da manyan nan da ƙananan, ƙananan ma sai a mai da su duk matsayi ɗaya da manyan gaba ɗaya, sai a baka lada akan kamar ka zo duk gaba ɗaya da wa'annan manyan ne. Duk wannan saboda baiwar Allah subhanahu wa ta'ala. To a ƙarasa ɗaya hadisin ko shi. Wa an Abi Abdurrahmani, an karbo daga Abi Abdurrahmani, shine Abdullahi ibn Umara dan Haddabu, Allah dagare su. Shi Abdullahi ibn Umara an haife shi kafin annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 3. Wato an haife shi kafin annabtar Annabi da shekara 3. Da shekara 3. Shi yasa sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira, bisa wannan kaulin shi yana da shekara 16. Amma waɗansu suka ce a'a, an haife shi ne bayan annabtar da shekara 3. Shi yasa sanda Annabi ya hijira, Abdullahi Umara yana da shekara 10. Suka ce ai shi yasa ma a yaƙin Uhudu da aka kawo shi za a yaƙin Uhudu, Annabi ya duba sannan yana ɗan kamar shekara 14, Annabi ya ce ba a je yaƙin da kai ba. Sai daga baya yaƙin Handaku shine farkon yaƙin da Abdullahi Umara ya fara zuwa. Shine farkon yaƙin da Abdullahi Umar ya fara zuwa, in ji wasu malaman wanda suka ce bayan annabta da shekara 3 aka haifi shi Abdullahi Umar. Wato ashe shekara 10 da aka yi a Makka kafin a yi hijira, sannan duk yana nan. Sanda aka yi hijira yana ɗan shekara 10, yana ɗan shekara 10. To shi Abdullahi Umara shi ma ya ruwaito hadisi kamar 630 daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin waɗannan hadisan Buhari da Muslim sun ruwaito hadisi 170. 170. Shi kuma wato Buhari shi kadai ya ruwaito hadisi 80 wanda Muslim bai ruwaito ba. Shi kuma Muslim shi kadai ya ruwaito hadisan Abdullahi Ibn Umar guda 31, hadisan da yake shi Buhari bai ruwaito ba. Amma wanda duk gaba ɗayansu kowannensu ya ruwaito hadisi 170 ne. Shi Abdullahi Ibn Umar ya wafati wato hijira na da shekara 73. Shi yasa wato ya fi Abdullahi ibn Abbasin daɗewa a duniya. An riga haihuwarsa, akalla ya girme shi da wajen shekara 7 akalla, ko da an ce an haife shi ne bayan hijira da shekara, an bayan annabta da shekara 3. Sai ya girmi Abdullahi Abbasin da shekara 7 kenan. Gashi kuma bayan wafatin Abdullahi Abbasin ya rayu shekara 15 ko 14. Shi yasa wato ya fi shi daɗewa a duniya. To hijira na da shekara 73. Shekara ɗaya da shi da Abdullahi ibn Zubairu duk suka yi wafati, kuma dukkanin su kashe su aka. Sai da aka fara kashe Abdullahi ibn Zubairi, wanda ya zo Hajjaju, wanda shi ya kashe Abdullahi ibn Zubairi, aka naɗa shi gwamna a Hijaz, aka ce kuma shi ne amirul hajji na wannan shekara, shi zai wa mutane hajji. Amma aka ce duk abin da zai Sai ya shawarci Abdullahi ibn Umara, kai ya yadda Abdullahi ibn Umara ya ce masa ga yanda za a yi, shi ya ce ba haka ba. To ashe shi Hajjaju ya ji haushin haka, cewa a matsayinsa a ce duk abin da zai zartar sai ya shawarci wani. Shi kenan sai ya sa yaransa masu binsa suka ɗauki masun da yake a kan duk an sa guba. Sai zamo ɗaya daga cikinsu a wajen aikin hajjin ya soki Abdullahi Umar da wannan mashin a kafa kamar ba da niyya ba. Shikenan saboda wannan gubar sai wannan wato sukan da aka yi masa a kafa ya tasiri har ya mutu. Shi yasa shekara ɗaya ne duk suka yi wafati, amma shi Abdullahi Umar a ƙarshen shekara, shi Abdullahi Zubairu kuwa a tsakiyar shekara. To
رضي الله عنهما.
Allah ya dagare su.
قال:
Ya ce, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
انطلق ثلاثة نفر
to mutane uku sun tafi daga waɗanda suke kafin ku
من كان قبلكم آواهم المبيت إلى غار
har kwana ya ta neman inda za su kwanta su kwana ya taro su zuwa wani kogo.
دخلوا
Suka shiga cikin wannan kogon,
حضرت صخرة
sai Allah ya kaddara wani katon dutse ya gangaro daga saman dutsen.
فسدت عليهم الغار.
Ta zo ta toshe ƙofar kogon nan gare su.
فقالوا: لا ينجيكم من
Suka ce, lamarin da sha'anin ba abin da zai tserar da ku daga wannan hali
إلا أن تدعوا الله تعالى.
an tad'ullaha, sai ko ku roƙi Ubangiji. Wannan wawan ba na fi'ilin ba ne, na lamiri ne, shi yasa nasaba ba za ta bayyana a kansa ba. Nasabar a nan an yi ta da shafe nuni ne, da tad'una ne, da an ta shiga sai aka shafe nuna, yana cikin al'af'alul hamsatu. Shi yasa yanzu wannan tad'una in an ce meye awansa ta fuskar tasrifi ya za a ce kenan? Illa an tad'u, tad'u ɗin nan meye awansa ta fuskar tasrifi? Sai a ce kaka kenan. Eh? Illa taf'u ko an shafe lamun kalmar wanda shine wawi. Taf'u, taf'u, wannan tad'u din awansa taf'u ne, taf'u ne. Haka nan ma ko da cewa aka yi tad'una, in dai nunin wato wannan na rafa ne, to awansa taf'una, lamun kalmar an shafe shi. Amma idan da namiji ɗaya ne aka dangana masa tad'u, tad'u wannan awansa taf'ulu, taf'ulu ne. A sannan wannan wawun shine lamun kalmar. To ba abin da zai tserar da ku daga wannan tsanani da kuka shiga sai ko ku tsaya ku roƙi Allah da ayyukanku na kirki, ayyukan da kuka gabatar a baya na kirki. To alhamdulillah, wato wannan hadisin ya ƙunshi tawassuli kenan da kyawawan ayyuka. Ana yin tawassuli zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da kyawawan ayyuka, kamar yadda ake yin tawassuli zuwa ga Allah da sufofinsa, haka nan ake yin tawassuli zuwa ga Allah da bayinsa waɗanda suke masoyansa. To, Bismillahir Rahmanir Rahim.
قال رجل منهم.
Sai wani, wato an fara wannan hadisin wanda aka ce mutum uku ne wato suka shiga wani kogo, suna shiga sai wani katon dutse ya taho daga saman kogon ya faɗo ya toshe ƙofar da za su iya fita. Su kuma dutsen nan ya huce su motsa shi, ya fi ƙarfin motsawarsu. Sai suka ce to bayan da za a yi ku samu mafita sai ko ku yi tawassuli zuwa ga Allah da ayyukan ku managarta. Faƙala rajulun minhum, sai mutum ɗaya daga cikinsu ya ce, mutum na farko a cikinsu ya ce, ya Ubangiji,
اللهم أنا لي أبواني
haƙiƙa ni ina da iyaye biyu, wato uwa da uba, waɗanda yake sun tsufa sun girma.
كنت لا أجد وكنت لا أغبط قبلهما أهلا ولا مالا.
Na kasance ba na ba da shan nono na safe kafin in ba su, ba na ba ruwa ga iyalina ko ga dukiyata bayin da nake da su, ba na ba su sai na fara ba iyayena, sai na tabbatar iyayena sun sha da farko.
فأنا آبي له الشجر.
Sai neman bishiya ta nisan ya nisanta da ni a wata rana, garin neman bishiyar da dabbobi na za su ci ganyen, sai ya zamo na nesa, na tafi nesa, ban samu dawowa da wuri ba.
لم أرد عليهما.
Ban dawo da dabbobin nan ba wajen inda iyayena suke, har sai da ya zama su iyayen nawa sun yi bacci.
فناما. فخلقت لهما غبوقهما.
Na tatso musu nonansu.
فوجدتهما نائما.
Na'imaini, da na kawo musu sai na same su sun yi bacci.
وكرهت أن أوقظهما.
Na ƙi in tashe su don su sha.
وأن أغلق قبلهما أهلا أو مالا.
Na ƙi kuma a ce in bayar da nonon ga iyalina ko dukiyata bayina kafin su iyayen nawa su sha. Na ga cewa ba zan ba wani nonon nan ya sha ba kafin ya zamo iyayena sun sha, dole sai iyayena sun sha sannan zan ba wani.
فلبست.
Na zauna alhali akushin da na zo da nonon yana hannuna,
ولا يدي استيقاظهما.
ina sauraron farkawar iyayen nan nawa.
لا برق الفجر.
Har alfijir ya bayyana ya haske.
يتراغون عند قدمي.
Alhali yara na ‘ya'yana suna bikirkiɗa nan ga ƙafafuna don tsananin yunwa, sun kasa bacci. Yunwa ta hana su bacci, amma ban ba su nonon ba, haka suka kwana.
فاستيقظا.
Iyayen nawa suka farka yayin hudowa alfijir,
شربا غبوقهما.
suka sha nonansu.
اللهم إن كنت فعلت ذلك
Ya Ubangiji, in dai na kasance na aikata haka don neman yardarka,
ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه.
ka yaye mana abin da muke cikinsa daga wannan dutse da ya toshe ƙofar fita.
فرجت شيئا
Sai dutsen yaye ɗan kaɗan
لا يستطيعون الخروج منه.
da ba su da ikon su fito daga kafar da ta samu daga yayewar dutsen.
قال الآخر:
Sai ɗayan kuma ya ce, Ya Ubangiji,
اللهم إنه كانت لي ابنة عم
lamarin da shanin ina da wata ‘yar ammi
كانت أحب الناس إلي.
ta kasance mafi soyuwar mutane zuwa gare ni.
رواية
A wata ruwayar, na kasance ina santa
وها كأشد ما يحب الرجال النساء.
kamar mafi tsananin yadda maza kan so mata.
فأردتها على نفسها.
Sai na nufin sadu da ita, sai ta ƙi daga haka daga gare ni,
فنأت. فألمت بها سنة.
har sai da wata shekara ta fari ta saukan mata a cikin shekaru.
جاءتني.
Sai ta zo min,
فأعطيتها 20
na ba ta dinari 120
على أن تخلي بيني وبين نفسها.
bisa cewa za ta ƙyale ni da kanta in yanda nake so da ita.
فعلت.
Ta ce ta yadda.
حتى إذا قدرت عليها.
Har yayin da na sami iko a kanta.
في رواية فلما قعدت بين رجليها
A wata ruwaya, yayin da na zauna tsakanin ƙafafunta, sai ta ce da ni, in ka ji tsoron Allah,
ولا تفر الخاتم
kakka ce za ka buɗe wannan yinƙi sai da haƙƙinsa, sai da aure.
فانصرفت عنها.
Sai na juyo daga gare ta na ƙyale ta,
هي أحب الناس.
alhali tana mafi soyuwar mutane zuwa gare ni.
وتركت الذهب الذي آتيت.
Na ba mata wannan zinarin da na bata.
اللهم
Ya Ubangiji,
فعلت ذلك
in na kasance na aikata haka don neman yardarka, ka yaye mana abin da muke cikinsa.
فأنها خرجت السهرة.
Sai wannan dutsen ya sake buɗewa, sai dai su ba su da ikon fitowa daga wannan kafar da ta samu.
قال الثالث:
Sai na ukun kuma shi kuma ya ce, Ya Ubangiji,
اللهم استأجرت أجراء
na soci wasu ma'aikata,
فأعطيتهم أجرهم
na ba kowa a cikinsu ladansa, sai wani mutum ɗaya a cikinsu
غير رجل واحد ترك الذي له
ya bar abin da yake nasa, ya ce shi bai yadda ba, ya tafi.
وذهب. فكفرت أجره.
Sai na gyara wannan ladan nasa, ya zamo ina ciniki da shi
حتى كثرت منه الأموال.
har dukiyoyi suka yawaita daga gare shi.
جاء لي بعد حين.
Ya zo min bayan zamani, ya ce da ni, Ya bawan Allah, ka bani ladana.
قال: يا عبد الله،
Na ce da shi, dukkan abin da kake gani daga dabbobin nan da sauran kayayyaki din na ladan naka ne, duk ladan naka ne, daga raƙuma da shanu Da tumakai da awakai da bayi.
كل ما ترى من الإبل قال: يا عبد الله،
Sai mutumin ya ce, ya bawan Allah, la ta haza'a, kakkace la tasta, kakkace za ka yi izgili da ni. Sai na ce da shi, ai magana da na faɗa ma gaskiya ce, ba wai izgili ne nake da kai ba.
ما أستهزئ. فأخذه كله.
Sai ya riƙi wannan dukiyar gaba ɗaya, ya kora dabbobin nan gaba ɗaya da bayin,
ساقه، لم يترك منه شيئا.
bai ba komai ba a cikinsa.
الله، إن كنت فعلت ذلك
Ya Ubangiji, in na kasance na aikata haka don neman yadda ka, ka yaye mana abin da muke cikinsa.
فاجعلنا فرجت السهر.
Sai dutsen ya yaye gaba ɗaya,
فخرجوا يمشون.
suka fito suna tafiya. Wato wannan ya zo da tawassuli da kyawawan ayyuka. Ana yin tawassuli da kyawawan ayyuka kamar yadda ake tawassuli zuwa ga Ubangiji da zatinsa da sufofinsa, ko a yi tawassuli zuwa gare shi wato da bayansa waɗanda yake zaɓaɓɓu a wajensa.
باب التوبة.
Wannan babi ne a cikin tuba,
قال العلماء:
wato saboda zamowar tuba ita ce farkon ƙadami, farkon matsayi a matsayin tafiya zuwa ga Allah, shi yasa Imamu Nawawi sai da ya fara kawo tuba. Ƙalal ulama, malamai suka ce,
التوبة واجبة من كل ذنب
tuba wajiba ce daga duk wani zunubi.
كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى
Idan zunubin ya zamo tsakanin bawa ne da Allah, ba haƙƙin wani mahaluki daban da ya shiga a ciki,
لا تتعلق بحق آدمي،
da ya zama bata rataya da haƙƙin wani mutum ba,
ثلاثة:
to a sannan ita tuba tana da sharuɗa guda uku.
أحدها
Ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda uku
المعصية.
shine curu daga saɓan.
الثاني
Na biyu, ya bar saɓan, amma ba mutum ya ce ya tuba ba alhali yana ci gaba da kawo saɓan. A wannan halin ya zamo kalmustahzi'i bi rabbihi, kamar yana izgili ne da ubangijinsa. Amma istighfari wannan ya inganta tare da cewa bawa yana cikin zunubi, yana cikin zunubi ya ringa istighfari. Istighfari bambancinsa da tuba shine cewa shi istighfari bawa ya yadda cewa abin da yake ba daidai ba ne, kuma yana neman Allah ya gafarta masa, amma ba wai ya ce ya yi alkawarin ya daina ba. Sai dai yana neman roƙon Allah ya taimake shi kan ya daina ɗin, amma ba wai ya ce ya yi alkawarin ya daina ba. To shine istighfari. Ita ko tuba ta ƙunshi cewa bawa ya yi alkawari tsakaninsa da Allah cewa ya daina wannan saɓon gaba ɗaya. Duban haka cewa kan bawa ya zamo mai izgili da Ubangiji, shi yasa kamar istighfarinmu na wazifa ba a ƙara sawa a tubu ilaihi ba. Ya zama iyaka astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, iyaka nan aka tsaya, ba cewa a tubu ilaihi ba, saboda kai ya zamo bawa ya ce ya tuba da baki alhali a zuciyarsa bai cika sharuɗan tuban ba, ya zamo kenan ya ƙara laifi akan laifi. Amma zarar istighfari wannan ai ya inganta daga gare shi, abin da nake ba daidai ba ne, ina son in daina, Ubangiji ka taimake ni, wannan ai shi kenan, ko da yana cikin laifin ai addu'a ce ya kyakkyawa. To na biyu, sharaɗi na biyu,
الثاني على فيها.
ya nadama bisa aikata wannan laifin.
الثالث أن يعزم ألا يعود إليها أبدا.
Na uku, ya niyya ta yanke cewa ba zai sake komawa ba ga wannan zunubin har abada.
إلى أهل الثلاثة
Idan an rasa sharaɗi ɗaya daga sharuɗan nan guda uku, tubansa bata inganta ba.
كانت المعصية
Idan kuma zunubin ya zamo tara ta yara ta ne da haƙƙin mutum ba adami,
شروطها أربعة.
a sannan sharuɗan tuban sun zamo huɗu.
هذه الثلاثة
Na farko ukun nan da aka fara ambata.
يبرأ من حق صاحبها.
Na hudun kuwa sharaɗi na huɗu shine nemi kuɓuta daga haƙƙin ma'abucinta.
كانت مالا.
Idan dai dukiya ce ta shi wancan mutumin ya ci, ko abin da ya kama da dukiya, sai ya mayar masa da wannan abin, ya mayar masa da dukiyar, sannan tuban nasa za ta inganta, in dai yana da hali. In bai mayar ba, to tuban bai inganta ba.
إن كانت حد قذف.
Idan koye kazaf ne gare shi, ya yi masa kazaf ne ya zamo haddi ya hau kansa ko abin da ya kama da wannan, Ko abin da ya kama da ƙazaf.
مكنه منه.
Ya ba shi dama daga kansa cewa to ga abin da nema ka zo kai sakayya.
أو طلب عفوه.
Ko kuma ya nemi ya yafe masa, ya nema daga shi mutumin da yawa cewa ya yafe masa.
كانت غيبة.
Idan ko ya yi da shi ne,
استحله
sai ya nemi cewa ya yafe masa daga gare ta.
ويجب أن يتوب من جميع الذنوب.
Wajibi ne akan bawa ya tuba daga baki ɗayan laifuffuka,
تاب من بعدها.
wato da wanda suke ƙanana da wanda suke manya, da wanda ya a ɓoye da wanda ya a bayyane, to wajibi ne duk ya tuba. Yadda Ibnu Ashir yake faɗa kenan, wata batun min kulli zambin yushtaram tajibu fauran mutlaqan wahayan nadam bi sharɗi liqla'i wa nafi al-israr wal yatalafa mumkinan zastighfar. To malamai da yawa dai sun ce ko da zunubi sagiri ko da ƙaramin laifi wajibi ne a tuba, amma wasu malaman suka ce wanda duk bai aikata babban zunubi ba, tuba daga ƙaramin zunubi bai zame masa wajibi ba, saboda in dai bai aikata babban zunubi ba, ai Allah ya yi alkawarin cewa zai gafarta masa ƙananan zunubi. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Wannan kauli na biyu shine abin da mai Jawharatu Tauhid ya tafi akai. Summa zunubi inda na qismani, sagiratun kabiratun fassani minhul matabu wajibun fil hali walan tiqara in ya'ud lil hali lakin yujaddid tawbatan limaktaraf wa fil qabuli ra'ayuhum qad ihtalaf. To
تاب من بعدها.
idan ya tuba daga wasu daga cikin laifuffukansa, daga cikin zunubansa, ya ki tuba daga wasu, to a wajen Ahlus sunnati wannan tuban tasa ta inganta.
عند أهل الحي.
Guzun ma'abuta gaskiya su ne Ahlus sunnati, sabanin mu'tazilawa. Mu'tazilawa suka ce idan mutum yana laifi 100 ya tuba daga 99 bai tuba daga ɗayan ba, to tuban nasa gaba ɗaya bai inganta ba, dole sai ya haɗa gaba ɗaya ya tuba daga gare su. Su ku Ahlus sunnati suka ce ai kowane laifi da zamansa yana zaman kansa ne, kowane laifi yana zaman kansa ne. Dan bawa ya tuba daga ɗaya daga cikin 100 ɗin nan da yake yi, to yanzu ya zama saura 99 su ne ake neman sa ya tuba, amma tuban da ya daga wannan guda ɗayan ma ya inganta.
من ذلك الذنب.
Daga wannan laifin sai sauran laifuffukan ne ake neman sa da ya tuba daga gare su kuma, amma wannan ɗayan da ya tuba daga gare shi ba za a lissafa masa ba, ya tuba daga gare shi. To
وقد تظاهرت دلائل الكتاب.
haƙiƙa dalilai na daga ƙur'ani da dalilai na daga hadisi don sun zo suna masu taimakon junansu
وإجماع الأمة
da kuma ijma'in al'umma
على وجوب التوبة.
bisa cewa tuba dai kam wajiba ce.
قال الله
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
إلى الله جميعا أيها المؤمنون.
ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ya ku mummunai, ko dai kwa samu ku rabauta.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa,
استغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
ina faɗa musu cewa ku nemi gafarar Ubangijinku ku tuba zuwa gare shi.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa,
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
ya ku wanda yake sun yi imani ku tuba zuwa ga Allah tuba wadda take tsantsar tuba. To alhamdulillah, Allah azurta mana tuba, Allah azurta mana tuba, alhamdulillah. To Bismillahir rahmanir rahim.
عن أبي هريرة رضي الله عنه
An karbo daga Abi Huraira, Allah da gare shi, ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
قال: رسول الله والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة.
na rantse da Allah, haƙiƙa ni nakan nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, ina tuba zuwa ga Ubangiji a yini fiye da sau 70.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن الأغر بن يسار المزني.
An karɓo daga Agar Rubnu Yasarin wanda yake daga ƙabilar Banu Muzainata. An ce masu suna a cikin sahabbai Agarru su biyu ne, wasu ma malaman tarihi suka ce ai sun kai uku masu suna Agarru ɗin nan a cikin sahabbai. To Allah dagare shi ya ce, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah Ku nemi gafarar Allah, ku ta istighfari.
رضي الله عنه. قال: يا أيها الناس توبوا إلى الله قبل فإني أتوب في اليوم
Haƙiƙa ni ina tuba a cikin yini fiye da sau 100, ko na tuba sau 100.
رواه مسلم.
Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي حمزة
An karɓo daga Abu Hamzata, shine Anas ibn Malikin, wanda yake mutumin Madina, wato kuma daga ƙabilar Banu Hazraju, shi Hazraji ne, wanda yake mai hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
بن مالك الأنصاري خادم رسول الله رضي الله عنه.
Allah dagare shi. Wato shi Anas ibn Malikin an haife shi wato shekara ta 10 kafin hijira. Sanda Annabi ya hijira zuwa Madina, Anas yana ɗan shekara 10. Shi yasa sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, Anas yana ɗan shekara 20. Bayan nan kuma ya rayu har shekaru 73. Shi saboda har shekaru 83 bayan wafatin Annabi ya rayu har shekaru 83, saboda sai a hijira ta 93 ya wafati a Basra. Shi yasa aka ce shine ƙarshen sahabbai ma waɗanda suka yi wafati a Basra. Shi Anas ibn Malik shine mai hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun sanda Annabi ya zo Madina, uwarsa ko kakarsa ta kawo shi wajen Annabi, ta ce ga wannan ya ringa ma hidima. Kuma yana da farla da yawa, yana da fifice-fifice da yawa. Yana daga farlar tasa hadisin da Buhari da Muslim suka ruwaito daga gare shi, ya ce wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen mahaifiyata Ummu Sulaimi, aka kawo masa dabino da nono, sai ya ce ku mai da dabinan ku inda yake, ku mai da nonon ku cikin salka, don ni azumi nake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya nafila a wani gefe na gidan, sannan kuma ya taiwa ita Ummu Sulaimi mahaifiyar Anas addu'a, ya taimata addu'a. Sai ta zo ta ce, ya Rasulallah, ina da wata buƙata ta wata musamman. Sai ya ce, wacce ce buƙatar ta ki faɗi man, ko mece ce faɗi. Sai ta ce, ai wannan yaron da yake ma hidima Anas, kai masa addu'a. Anas bin Malik ya ce Annabi bai bar wani alheri na duniya ko na lahira ba sai ya roƙa min, sai da ya roƙa min shi a wannan matsayin kafin ya tashi. Allah kai masa kaza, Allah kai masa kaza, Allah ka bashi dukiya mai yawa, Allah ka bashi ‘ya'ya masu yawa, Allah ka tsawaita ransa. Anas ibn Malik ya ce a yau kam a mutanen Madina in dai ana faɗar masu kuɗi, ai dole a sa da mu, dole a sa da shi. Yace kuma ‘ya'yan da ya haifa nasa na kansa, sai da a sannan ya ce sun kai 125, wanda dukkaninsu ‘ya'yansa ne, ya ce ban da jikoki, ba labarin jikoki nake muku ba. To shi Anas ibn Malik wato ya rawaito hadisai 2286 daga manzo sallallahu alaihi wasallam, 2286. A ciki wato akwai 168 da Buhari da Muslim da sun ruwaito. Buhari shi kadai ya ruwaito takwas, Muslim shi kadai ya ruwaito 70. To
قال قال رسول الله:
ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
الله أفرح بتوبة عبده
Ubangiji ya fi farin ciki, wallahi Allah ya fi farin ciki da tubar bawansa idan bawansa ya tuba, min ahadikum, daga farin cikin ɗayanku da ya faɗo daga kan raƙuminsa,
على بعيره قد أرله في أرض
haƙiƙa ya ɓatar da shi a cikin ƙasa falatin wadda take jeji, ƙasa wadda take jeji, ba kowa da zai tambaya ina hanya.
متفق عليه.
Sai kuma ya zo ya samu raƙumin nasa, ya gane hanya, ya kawo shi gida. To farin cikin da yake yi bai kai farin cikin Ubangiji ba subhanahu wata'ala da tuban bawansa ba. Allah yana son bawansa ya ringa tuba.
وفي رواية لمسلم:
A wata ruwa da Imam Muslim ya ruwaito,
الله أشد فرحا بتوبة
Ubangiji shi ya fi tsananin farin ciki da tuban bawansa yayin da bawan ya tuba zuwa gare shi daga ɗayanku da ya kasance bisa taguwarsa a ƙasa bi'ari, a ƙasa wadda take jeji, sai ta gudu daga gare shi,
يتوب من أحدكم كان على راحلته في أرض فلاة فلتت منه وعليها طعامه
alhali baki ɗayan abincinsa na kan dabba da abin da zai sha.
فأيس منها
Ya yanke ƙauna daga samunta,
فأتى شجرة
ya je wajen bishiya, gashi shi bai san hanya ba, ba abinci, ba abin sha, ba hanya komawa gida. Ya nemi taguwa kuma ya nema, ya nema, ya kasa samu. Da ya yanke ƙauna sai ya je wajen wata bishiya Ya kishingida a cikin inuwar wannan bishiyar.
فارتجع فيه. قد أيس من راحلته.
Ya yanke ƙauna daga taguwarsa.
بينما هو كذلك
Yana wannan kishingiɗen
هو بها قائمة عنده.
sai ga taguwar tasa a gabansa tana tsaye a inda yake, ga abincin ga abin shan duk ya dawo masa.
فأخذ بخدامها.
Ya kama ragamata.
وقال
Sannan ya ce saboda tsananin farin ciki, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka.
اللهم أنت
A haɗa min shiddatil farahi, ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki. Ashe idan abu ya rinjayi bawa ya faɗi magana sai ya zamo shi ba mu'ahazi ba ne, ba abin riko ba ne da wannan maganar tasa. Shi yasa ake cewa wanda yake majzubi duk abin da ya faɗa ai ba a cewa za a yi masa musu, don wanda aka yi wa musu wanda yake mukallafi, shi kuwa halin jazbar ai ba mukallafi ba ne. Yadda shehun malamanmu yake faɗa, shi malam mijin yawa, wala tunkir alal majzubi shay'an fa fi'latuhu wa qawlatuhu sadadu. Wala tunkir alal majzubi shay'an, kakka ce zaka yi inkarin wani abu ga wanda yake majzubi, fa fi'latu da abin da ya aikata, wa qawlatu da maganarsa, sadadu duk daidai ne, duk daidai ne a haƙƙinsa. Kai ba cewa aka yi ka ɗau ɗaya daga ciki kai riko da shi ba, kai aikata, a'a. Amma shi da yake matsayinsa kenan, dan ya aikata ko dan ya faɗa shi kenan matsayinsa kenan. Shi matsayinsa kenan. Amma kai da kake ba a wannan matsayin ba ka ce kuma za ka ara, wannan ba daidai ba ne. To,
وعن أبي موسى
an karɓo daga Abi Musa, shi ne Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, Allah ya dagare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato su ash'ariya wannan mutane ne waɗanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya yake ji da su, yake ji da su saboda halayensu na kirki.
رضي الله عنه عن النبي قال إن الله
Kuma koyaushe Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗakar da su kan lizimtar halayen na kirki. Akwai inda yake cewa su ash'ariyawa sun kasance idan suka rasa abinci a halin tafiya yaƙi, ko abincin ɗayansu ya ƙarance a Madina, to duk kowa a cikinsu sai ya kawo nasa, sai a haɗa gaba ɗaya, ya kawo abincin, duk abin da yake nasa na abinci sai ya kawo, sai a tara gaba ɗaya, sannan sai a sake rabawa. Wanda yake bai da shi ya samu, wanda yake da kaɗan ya samu, mai yawa ma ya samu, daidai su koma daidai, kowa yanda ya samu daidai da ɗan uwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fahum minni wa ana minhum, su ko wa'annan, su kam wa'annan su ne nawa, ni kuma nasu ne. Su kam su ne nawa kuma ni nasu ne. Kuma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe yana huɗuba, ya ce me yasa wasu mutane za su zauna alhali ga 'yan uwansu ga maƙotansu ba su da ilimi, amma ba za su tashi tsaye su koyar da su ba? Yana faɗa, wallahi lalle mutane su tashi su koya, su koyi ilimi, lalle kuma waɗanda yake suka sani su tashi su koyar. Mutane suka ce to da wa annabi yake wannan magana? Sai wasu suka ce ko da ash'ariyawa yake, domin su ne a ƙasar su can suna da makota, makotan da yake ba su sani ba, makotansu wanda suke jahilai. Sai ash'ariyawa suka yi gaggawa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, maganar da kake kamar da mu kake, wayansu sun ce da mu kake. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, ya sake miƙewa ya ce me yasa wasu mutane za su sani amma suna gani ga makotansu ba su sani ba, ba za su tsaya su koyar da su ba? Wallahi wa'anda duk ba su sani ba su tashi su koya, lalle kuma wa'anda duk suka sani su tashi su koyar. Ashariyawa suka ce ya Rasulallah, tunda lamarin haka ne kai mana jinkirin shekara mu koma mu san yadda za mu. Suka koma suka zauna suka ta koyar da duk waɗanda suke makotansu, suka koyar da waɗanda suke makotansu. Wannan duk ya nuna ɗaukakar su wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To
قال إن الله تعالى
ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala
يده بالليل
yana shimfiɗa hannayensa da daddare, wato wannan kinaya ne ga karɓa,
ليتوب مسيء النهار
domin wanda ya munana aiki da rana ya tuba.
ويبسط يده بالنهار
Yana shimfiɗa hannayensa kuma da rana domin wanda ya munana aiki da daddare ya tuba.
ليتوب مسيء تطلع الشمس
Koyaushe Kullum haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake, ina neman bawansa da in yi laifi to ya gaggauta komawa gare shi, ya gaggauta tuba, ya gaggauta tuba. Haka koyaushe Ubangiji yake har sai sanda rana ta hudo daga yammacinta. Yawma yati ba'aru ayati rabbika la yanfa'u nafsa imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. A sannan ne fa tuba sai ya zamo an rufe. Ko da yake wasu suka ce rufe tubar a sannan ga waɗanda suke ba mummunai ba, amma waɗanda suke mummunai su ana ci gaba da karɓar tubansu. To, Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
رواه مسلم. وعن أبي هريرة.
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya gare shi, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce
من تاب قبل أن تطلع الشمس
wanda duk ya tuba kafin rana ta hudo daga yammacinta, Allah zai karɓi tubansa.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin. To, sai wanne ne ko?
وعن عبد الرحمن.
Wa an Abi Abdurrahmani, an karɓo daga Abi Abdurrahmani, shine Abdullahi Ibn Umar ibn al-Haddabi, Allah dagare su, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
إن الله عز وجل
hakika Ubangiji azza wa jalla
يقبل توبة العبد
yana karɓar tuban bawa
ما لم يغرغر.
malami gargir, muddin ransa bai isa makogwaransa ba, muddin dai ransa bai isa makogwaransa ba, to in dai bawa ya ce ya tuba, Allah zai karɓa. Amma wanda yake an fara fitar da ran har ran ya zo makogwaro, to sannan dan ya ce ya tuba ba za a karɓa ba. Walaysat at-taubatu lillazina ya'maluna su'a sayyi'ata ta idza harara adahumul mautu qala inni tubtu lana walal ladzina yamutuna hum kuffar. To wannan ba a karɓar tuban su. Shi yasa bawa da ya ta ƙoƙarin tuba tun kafin ya zamo ya makara, ya ta ƙoƙarin tuba. Kan bawa ya ce zai tara wa kansa laifuffuka, wai zai hada ya tuba gaba ɗaya, wannan ba daidai ba ne. Yanda ake faɗa, duk wani zunubi da bawaye yana sabautawa a kan zuciyarsa a yi masa ɗigo ɗigo baƙi, wanda zai zamo ta inda aka yi ɗigon nan zuciyarsa ba za ta karɓi haske ba, haka nan kuma haske ba zai tashi daga zuciyar tasa ba. Amma idan bawa ya tuba sai a kankare wannan ɗigon da aka yi akan zuciyarsa. Amma idan bai tuba ba ya sake ƙara wani zunubi, to in ya ƙara wani zunubin a wani wajen ne akan zuciyarsa za a sake yin ɗigo. To idan bawa zunubansa suka yi yawa sai zama zuciyar tasa gaba ɗaya ta koma baƙi ƙirin, ko alheri aka faɗa ba za ta ji ba, zai zama an yi yimƙi, ba hasken da za ta karɓa, ba hasken da za ta baya. Ya zama kenan yadda Allah yake faɗa, ban rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Shi yasa bawa duk abin da ya aikata ya gaggauta tuba ga Allah dan ya zamo zuciyarsa ta zamo da haske, kai ya bari zuciyarsa ta yi baki ya zamo a zare masa imani ma bai sani ba. Alma'asi baridul kufri, ayyukan sabo yan aiken kafirci ne. Duk wanda yake aikin sabo to kafirci, aikin kafirci, wannan aikin nasa da yake dan aiken kafirci ne. In bai maza ya kori dan aiken kafircin ba, ya ƙyale yan aiken kafircin suka yawa a wajensa, ai shi kenan sai ya zamo ya kafirta din ya zamo mai sauƙi a haƙƙinsa. Shi yasa ake neman bawa da ya ringa gaggauta tuba. Allah ya azurta mana tuba wadda take karɓa a wajensa, wadda za ta zamo an karɓa. Alhamdulillah. Rahmanir Rahim.
وعن زر بن حبيش.
An karɓo daga Zirr ibn Hubaishi. Wannan Zirr ibn Hubaishin yana cikin manyan tabi'ai. Shi an haife shi ma tun zamanin jahiliya, tun kafin zuwan ba da annabta ga manzo sallallahu alaihi wasallama, amma kuma ba a kaddara cewa ya ga manzo ba sallallahu alaihi wasallam saboda yana nesa. Sai dai manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su ya gani, irin su Abdullah ibn Mas'udin, irin su Sayyidina Ali, irin su Ubay ibn Ka'ab, to dukkanin su malaman sa ne. Shi kuma wannan Zirr ibn Hubaishin malamin Asimu ne, malamin Asimu makaranci. Shi yasa Zirr ibn Hubaishin yana cikin manyan makarantan tabi'ai. Ya karɓi kira'arsa daga Ubay ibn Ka'ab sayyidul Qurra'i, ya karɓa kuma daga Abdullah ibn Mas'ud, ya karɓa daga Sayyidina Ali, ya karɓa daga sahabbai da yawa. Da shi wannan Zirr ibn Hubaishin din shine malamin Asimu, Asimu kuma malamin Hafsu.
قال صفوان بن
Yace wato kuma ya daɗe a duniya, ya daɗe a duniya don wajen shekara 100 da wani abu ya.
Kala ya ce, a taitu Safwan ibn Asalin, na je wajen Safwan ibn Asalin, shi Safwan ibn Asalin sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya dagare shi.
رضي الله عنه. أسأله على الخفين.
Ina tambayarsa daga hukuncin yin shafa bisa hufofi.
قال:
Sai Safwan ibn Asalin ya ce da ni,
ما جاء بك يا زر؟
me ya kawo ka ya Zirru?
فقلت: ابتغاء العلم.
Sai na ce da shi, ibtiga neman ilimi shi ya kawo ni, neman ilimi ne ya kawo ni.
فقال:
Sai Safwan ibn Asalin ya ce da ni, haƙiƙa mala'iku
إن الملائكة تضع أجنحتها
ajini hata tana ajiye fuka-fukanta ga mai neman ilimi saboda nuna yaddarta da abin da yake nema.
لطالب العلم رضا بما قلت:
Sai na ce da Safwanu,
إنه قد حك في صدري المسح على الخفين.
lamarin da sha'anin haƙiƙa maganar yin shafa bisa huffofi ya motsa yana min susa a zuciyata.
قال:
Ya ga'iɗe ko ya bawali in ya zo ya alwala a ce ba sai ya cire kafafunsa daga cikin huffi ba, ya yi shafa bisa huffin ya isan masa.
كنت امرأ.
Na ga kai mutum ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yasa na zo in tambaye ka,
جئت أسألك، هل سمعته يذكر؟
ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan wani abu a cikin shafa bisa huffi?
قال: نعم.
Sai Safwan ibn Asali ya ce, i ƙwarai kuwa, na ji shi yana ambatan shafa bisa huffi.
كان يأمرنا
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umartar mu in mun kasance matafiya ko musafiri na mun kasance matafiya, wato kokwantan daga rawi ne, wani lafazin Safwanu ya amfani da shi, safaran ko musafirina, amma duk ma'anarsu ɗaya, da safaran ɗin da musafirina duk ma'anarsu ɗaya.
مسافرين ألا ننزع خفافنا.
Manzo Allah yana umartar mu cewa kada mu cire huffofinmu, ba sai lalle mun cire huffi ba in mun yi alwala darare uku da yininsu, darare uku da yini uku.
إلا من جنابة.
Sai ko idan wanka ne na janaba ya kama mu, to wannan ba dama mu yi wankan alhali mun sa kafafunmu a huffi, wajibi ne sai mun cire.
لكن من غائط.
Sai dai idan ga'iɗi ne kawai muka yi zami alwala, to wannan ba sai mun cire kafafunmu daga huffin ba, mun wanke su.
وبول.
Ko bawali ko bacci.
فقلت:
Sai na ce da shi, in ji Zirrubnu Hubaishin,
هل سمعته يذكر في الهوى؟
in ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan wani abu a cikin soyayya? Ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan wani abu a cikin soyayya?
قال: نعم.
Sai Zirrubnu Hubaishin ya ce, ƙwarai ko na ji shi.
كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم
Mun kasance wata rana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
في سفر.
a wata tafiya
وبينا نحن عنده.
da maka mu muna wajensa.
ناداه أعرابي.
Sai wani balarabe, wato can maganar da aka yi a baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar su su shafa bisa huffi in a halin tafiya ne yini uku da dare uku. To wannan shine abin da Shafi'awa da Hanabilawa suka yi ruko. Mu ko a masaban mu akwai wani hadisi da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iyakance shafa bisa huffi ba, to da shi mu muka yi riko a masaban mu. Shi yasa mu a wajen mu ba a iyakance kwanukan da za a yi shafa bisa huffi, illa iyaka an so a cire huffin duk juma'a saboda wankan juma'a wanda yake sunna. An so tuɓe huffin duk juma'a don saboda wankan juma'a wanda shi sunna ne. Saboda mu wancan hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iyakance ba. Shafi'awa ko da Hanabilawa sun yi aiki da wannan hadisin, shi yasa wajen su a halin tafiya ne iyaka kwana uku ne da dararen su za a yi shafa bisa hufi, in kuma a halin zaman gida ne ma yini da dare kawai, yini da dare kawai. Zarunu Bashin ya ce kuma na tambayi Safwan ibn Assali, kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan wani abu game da maganar soyayya, a ce mutum ya so mutane, mutanen kirki?
قال: نعم.
Sai Safwanu ya ce ƙwarai kuwa.
كنا مع رسول الله
Mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya.
وبينا نحن عنده.
Ga maka muna wajensa, ga maka mu muna wajensa.
إذ ناداه أعرابي.
Sai wani balarabe ya kiransa.
بصوت.
Wato irin wannan zuwan iz ɗin shi yasa wasu malaman suka ce tana zuwa dan fuja'a, kama a nan ta zo ne dan fuja'a tunda yake ta zo bayan baina, bayan baina ko baina ma, kamar wannan baina Nanu indahu izna da iz din ta zo fujaiya ce ko fa baina mal usru izdarat mayasiru bayan baina ma kenan. To ya Ibnu Malik ya tafi zuwa cewa ita iz takan zo dan fujaiya. Izna dahu arabin, sai ga wani balarabe na ƙauye ya zo ya yi kiran manzo sallallahu alaihi wasallama da murya wadda take tana da amsa kowa, wato murya tasa tana da ɗaukaka, yana cewa ya Muhammadu. Ta yi wannan kafin ai hani ne daga kiran nasa da sunansa. La tajalu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'ara. Ko kuma zama washi wannan bako ne bai san hukuncin ba, bai san hukuncin ba.
فأجابه رسول
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa, ya ɗaukaka muryarsa shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam irin yadda balaraban ya ɗaukaka murya.
هاء.
Gani, gani, ina mai tambaya, gani.
قلت له.
Nace da shi wannan balaraban, in ji Safwanu, kai tanka, ka rintse daga muryar kamar.
haka. مرر من صوتك. فإنك عند النبي.
Kai kana wajen annabi ne, ga Qur'ani ya ce innal ladzina yaghurruna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu.